Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Adam wa sayyidina Nuhu wa sayyidina Ibrahim wa sayyidina Musa wa sayyidina Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin, salawatullahi wa salamuhu alaihim wa ajma'in. Jama'a, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna yi wa kowa fatan alkhairi, kuma muna yi muku barka da wannan lokaci, kuma barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Wato yau mun kawo muku sirri na karatu da buɗewar basira da kuma samun fahimta, insha Allahu ta'ala. Wannan ko da a ce ka girma, to za ka iya wa yaranka. In ma ba za ka iya ba, ka sa a rubuta musu domin zai amfane su insha Allahu ta'ala. Yadda ake sirrin, ana rubuta wannan hatimi ƙafa bakwai. Kullum za a rubuta ƙafa bakwai. In aka rubuta, sai a samu zuma farar saƙa wacce babu gauraya a cikinta. To sai a zuba, sai a gauraya, sai a ba yaro ya sha. A lokacin da zai kwanta bacci ko kuma da asuba, yauwa, da asuba, wato sai a tashi da asuba kamar dai ƙarfe 4 haka da sauransu. Yauwa, in aka tashi sai a tashi yaro, a wanke masa baki, a yi masa alwala, sai a bashi wannan rubutu ya sha. To haka ake tsawon kwana 7. Insha Allahu in dai an riƙe wannan sirri, an tsaya an yi shi yadda yake, to za a samu fahimta insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, ya jagoranci dukkanin lamuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.